Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Damun bijiri kashi na 5. Watan Abi 4 cif ya koma normal, sai da duk jikinsa ya zama mai tabo. Ran da suka shirya za su dawo gida Najeriya, a ranar wani babban tashin hankali ya afka musu, domin kuwa jikin Abi ne ya dinga wani irin karkarwa. Nan da aka nufa da shi emergency. Numfashinsa ne soma barazanar ɗaukewa. Dan fa hankalinsa Malam Adam ya matuƙar tashi. Allahu akbar. Ci abin da bai fi minti 10 ba, Allah ya ɗauki kayansa. Wannan mutuwa ta Abi ba ƙaramin girgiza su Malam Adam ta yi ba. Allah sarki, ashe sauƙin na tafiya ne Abi. Nan da na aka shirya gawarsa, washe gari suka ɗauko hanyar dawowa gida. Ko da suka sauka, mutane sun yi matuƙar jimamin rashin da aka yi. Domin kuwa Abi mutum ne shi mai karamci sosai da sosai, ga sam jama'a. Kowa yana yaba da halayensa. Cikin mintoci 20 aka yi abu gidansa na gaskiya. Allah ka jiƙan musulmi. Mu ma in tamu ta zo, ka sa mu cika da kyau da imani, amin. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Sai da aka yi 40 ɗin sabo, sannan suka juyo gida garin Abuja. Nan ma jama'a suka dinga taya Malam Adam jajen rashin iyayensa. Bayan shekara guda, komai ya zama normal a wajensu. Don sosai Hindatu ke ƙoƙarin kawo masa da duk wata damuwa, kuma sha Allah yana samun nasara ta wannan ɓangare, domin yana samun sauƙin raɗaɗi da ke addabar zuciyarsa. Cikin ikon Allah, haka kuma take ta rainon 'ya'yanta, wanda a yanzu haka ma duk sun yi wayo sosai da sosai. Yanzu Malam Adam likafa ta ƙara ci gaba, domin a yanzu haka ya zuba hannun jari sosai da 'yan kasuwa, kuma alhamdulillah suna samun riba mai yawa, kuma wacce ba riba a cikinta. Bayan wasu shekaru, shiri take sosai na tabar mijin nata domin ya yi tafiya zuwa Jimeta, kuma yau ne ta kasance ranar dawowar shi. Kayan abinci kala-kala ta shirya masa na musamman. Ibrahim ne ya shiga da gudu yana faɗin, "Mama, yau Daddy zai dawo ko? Ya ce zai siyo mana alawoyi da yawa ko?" Murmushi ta kafin ta ce, "Eh, 'yan gidan Daddy, saura kuma idan ya dawo, ku manta da ni." Dariya irin tasu ta yara ya ce, "Ai ba za mu manta da ke ba, mama." Shafa kansa ta kafin ta ce, "Yauwa 'yan albarka, to maza ji yi wasa, amma ban da ɓata kaya fa, kun ji?" "To mama," ya faɗa yana mai barin wajen. Dariya ta kafin ta iya furta, "Oh ni yasu, wani yara da san shan kayan zaƙi." Tana nan zaune har wajen 5 na yamma, wayar ta ce ta yi kara. Sunansa ta gani a kan sikirin ɗin wayar. A hankali ta ɗaga tare da karawa kunne. Salama ta daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ke ce mai wannan wayar?" "Eh, ni ce. Lafiya dai ko? Ina mijin nawa?" Ta tambaya a ruɗe. "Lafiyarsa ƙalau. Amma idan ba za ki damu ba, muna son ganin ki a ofis ɗinmu mai lamba 198." To kawai ta ce ta kashe wayar. Cikin ruɗu a gurguje ta kimsa cikin sauri ta sa direba ya ja ta zuwa gidansu. Nan ta shiga yi wa mamanta bayani, a lokacin kuwa babanta na nan. Na ya ce ta zauna shi bari ya je ya ji. Fafur ta ƙi, domin ta ce ba za ta zauna ba. Haka suka ranka ya shi da ita. Ko da suka isa ofis ɗin nan suka nemi jin ba'asin kiran nasu. Wanda ya magana da ita ne ya fara yi masa bayanin dalla-dalla kamar haka. Da farko dai, muna tuhumar mijinki da safarar kayan maye. Wannan dalilin ne ya sa muka zauna da shi a ofis ɗinmu, kuma nan da sati 2 da zarar mun gama bincike za mu tura shi kotu. Abu na biyu shine, idan har kuna da halin samo lauya, to za ku iya ɗauka. Ku sani amma babu shakka mun kama shi dumu-dumu da hodar Iblis a kayansa. Wannan shine gaskiyar magana. Cikin kiɗima da ruɗewa, Hindatu ta kalle shi tare da faɗin, "Ina, sam wallahi wannan magana ƙarya ce. Mijina ba zai taɓa aikata wannan ɗanyen aiki ba. Da Allah ku sallamo min mijina." Ofisan ya kalle ta kafin ya ce, "Hajiya, abin da na faɗa miki dai ɗazun shi ne. Kuma mu ba ma kama mutum ba tare da hujja ba. Da haka, kalli wannan kayan ki gani." Ya ƙarasa yana mai nuna mata kayan da suka karɓa daga wajensa ta cikin waya mun da suka yi bidiyo ɗinsu. "Wallahi ƙarya ne, shari kawai ake so a yi masa. Da Allah ku saka min mijina, na roƙe ku." Murmushi ya kafin ya ce, "Abu ɗaya zaki shine, in dai har ba da gasken ba ne ba, to ki ƙoƙarin samun lauya da kuma manyan hujjoji da za su bayyana cewa waɗannan kaya ƙarya ne." Har za ta sake magana, babanta ya katse ta ta hanyar faɗin, "Ba damuwa, za mu ƙoƙarta, amma za mu iya ganin sa?" Ya yi tambaya cike da fatan Allah ya sa roƙon nasa ya tabbata. "A babu matsala, za ku iya, me zai hana?" Ne ba da umarni a kai shi ɗaki na 25. Ko da suka je yana zaune ya haɗe kai da gwiwa. Cikin sauri da sarƙewa harshe Hindatu ta ce, "Baban yara, me ya faru haka da kai? Ba dai dukan ka suka yi ba?" Jin muryar matarsa ne sa ya ɗago kansa. Tashi tsaye tare da matsuwa kusa da su ya kama hannunta kafin ya ce, "Hindatu, yaya aka kika zo nan? Ba abin da suka mun, kwantar da hankalinki. Na sani sharri kawai ake yi maka. Na san ba za ka taɓa aikata laifin da ake tuhumar ka da shi ba. Duk rintsi, kada ka taɓa amincewa da haka. Ka gaya musu cewa ba kai ba ne ba dan Allah, ko sa rabu da kai mijina." Ta ƙara shawa yana sharafta saman kuncinta.
Share mata hawayen da suke sauka akan dandamalin kumatun ta yi kane ce, "Na sani, share aka min Hindatu. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan fito da yaddarsa. Baba, ka ɗauke ta koma gida. Don Allah kake wahalar da kanki, ki min alƙawari, kin ji?" Gyaɗa masa kai kawai ta yi, amma ita kanta ta san ba za ta iya cire wannan damuwa ba. Nan suka sallama da shi akan jibi za su dawo. Ko da suka koma gida, fafutukan neman lauya suka shiga yi. Allah ya ba su sa'a sun samu. Ranar da suka ce za su koma, tare da shi suka je. Ne ya dinga yi wa Malam Adam tambayoyi. Amma abin da ba su gane ba shine, shi ya ce jakarsa ce kuma da ita ya taho, har ya hau jirgi tana hannunsa. Ko babu komai a cikinta sai da kuɗaɗensa da kuma takardu. To ya aka sauya jakar ko kuma aka zuba miyagun ƙwayoyi a ciki? Domin tabbas ɗayan biyu ne. Ko dai an sauya masa jakar ko kuma an zuba ƙwayoyi a cikinta. Kuma an yi hakan ne domin a laƙaba masa sharrin nan. Nan da suka sallama da shi, lauyan kuma yi musu alƙawarin yin bincike sosai a cikin wannan al'amari. Ko da aka je kotu ba su samu nasara ba, domin duk wani bincike da suka yi ba su samu wata ƙwaƙƙwarar hujja ba da za ta tabbatar da ba shi ya aikata ba. Suna ji suna gani aka yanke masa zaman gidan yari na tsawon shekaru 7 tare da horo mai tsanani. Kuka kam sun sha shi, babu yadda suka iya, haka suka baro kotun. Sosai suka yi bakin ciki da hakan, musamman ma Hindatu. Tabbas ta san wannan ba ƙaramin zalunci ne aka yi musu ba. Ta so su ɗaukaka ƙara, Malam Adam ya hana ta, domin yana jin ba za su samu wata dama ba. Sai da suna jin insha Allah sai Allah ya bayyana gaskiya, domin da shi ciki da gaskiya ayyuka ba ta huda shi. To insha Allah gaskiya za ta bayyana halinta, za a yi walƙiya a haska komai. Haka suka ɗau haƙuri, juriya, dangana suka sanya wa zuciyoyinsu. Amma duk ƙarshen sati ɗaya zuwa biyu sai sun je duba Malam Adam, kuma yana matuƙar farin ciki da haka. Haka rayuwarsu ta kasance har tsawon wata 3, yayin da kasuwancin Malam Adam ya tsaya. Ma'aikatarsa ma a yanzu ta sallame shi domin ta ce ba za ta zauna da mai ha'inta ƙasa ba da kuma safarar miyagun ƙwayoyi. Wannan al'amari da ya faru ya ƙara jefa su a cikin wani hali. Kuɗin da ya ɗan tara, baban Hindatu ya fara musu wata sana'a da su. Ɗan provision ya buɗe musu, aka zuba kaya. Sosai suke tafiya kuma ba laifi ana samun kaya. Domin oda yana yi, ba laifi suna samun ciniki sosai. Haka rayuwa ta yi ta tafiya, yau da daɗi gobe babu. Kamar koyaushe kowa yana yin sabgar gaban shi, masu zaman gida na yi, masu fita kasuwa ma na yi. Zaune suke da babanta suna taɓa hira, yayin da mamanta ke saka musu baki jefi-jefi. Wayarsa ce ta hawan gim, ba tare da jinkirin komai ba ya ɗaga tare da sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi ne abin da ya shiga ambata yana dafe ƙirjinsa. Gaba ɗayansu shi suke kallo. Numfashi ya ja yana sauke shi, tare da sharce gumin da yake keto masa saman goshinsa. Hindatu ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Baba lafiya, me yake faruwa? Ka sanar da mu don Allah, kuma me za mu yi haƙuri, hakan wannan ƙaddarar mu ce." Sauke numfashi ya sake kafin da ƙyar ya ce, "Hindatu, ki yi haƙuri. Tabbas kowane bawa yana tare da tasa ƙaddarar. Lallai babu makawa, kowa akwai tasa jarabawa. Ki yi haƙuri Hindatu. Allah shi ya fi mu san kowane bawa. Hakan ya sa yake da ikon karɓarsa a kowane lokaci. Yanzu ma hakan ce ta kasance. Domin kuwa ya amshi bawansa Malam Adam. Ki yi haƙuri, Allah zai baki." Wata iriyar shiɗewa ta yi kafin numfashin ta ya tsaya. Take ta sulale ta faɗi ƙasa. Da gudu suka yi kanta suna jajjaga ta. "Please Hindatu, ki tashi don Allah." Suke faɗa a gaggauce kafin su hanzarta fita da ita zuwa asibiti. Suna shiga aka karɓe ta zuwa emergency. Shi ko baban nata ya wuce can prison ɗin da mu amso gawarsa. Tabbas lalle wannan ba ƙaramin tashin hankali suke ciki ba. Amma ya za su yi, haka Allah ya hukunta musu. Ko da ya je sai da ma'aikatan ma suka shaida masa lafiya ƙalau ya kwana. Da safe kawai aka ga ya tashi da wani irin tarin da ya haddasa masa zubar da jini ta hanci. Na garzaya da shi asibiti, amma ko kafin su isa ya mutu. Nan da aka yi masa sutura aka kai shi gidan shi na gaskiya. Ko da Hindatu ta farfaɗo, babu abin da take ambata sai Malam Adam ɗinta. Sai da likitan da ya amshe ta ya mata allurar bacci. Yayin da can gidansu aka fara zaman makoki. Bayan sati ɗaya da rasuwa komai ya sauya, ciki kuwa har da sauyawar Hindatu, don ba ta cewa komai, ko gaisuwa aka zo yi mata sai da ta kalli mutum kawai. Baban tare ya fara tunanin ko ta yi losing memory ɗinta ne, yayin da sai Ibrahim ke ta tambayar abban su, su aka kai su wajensa. Sai da maman Hindatu ta yi musu dabara ta ce yayi tafiya, shine aka samu kansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da babanta ya mayar da hankali kan kasuwancin da ya kafa musu, kuma alhamdulillah ana samun ci gaba sosai. Bayan shuɗewa wata 2, Hindatu ce take ta fama haɗa kaya cikin jaka. Tabbas ta san abin da za ta yi ba shi da kyau, kuma iyayenta suka ji abin da take shirin aikatawa ba za su ji daɗi ba. Amma babu yadda za ta yi muddin za ta ci gaba da zama a nan garin.
To ba za ta taɓa mantawa da abin da take so a rayuwarta ba. Babu yadda za ta yi, dole ne ta yi abin da ta yi niyya. Tana gama wannan tunani ta miƙe tare da saba Awal a baya, ta ɗaure Ibrahim a kafaɗarta, ta ja tawal ɗin nata da ta sanya kayan nata a ciki. Da yake garin bai gama washewa ba, haka ya bata damar fita daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba. Har ta isa ta shiga garin Abuja. Kano, Kano, shi ne abin da ta ji wani direba yana ta faɗa. Kano, ta maimaita a zuciyarta. Take, ta ji tana son bin ayarinsu. Zan je Kano ɗin nima. Ta faɗa wa direba, ƙofa ya buɗe mata shiga. Dama mutum da yake jira an gama lodi. Da haka tana shiga shi ma direba ya shiga, ita da mota suka ɗau hanyar Kano ta dafa tumbin giwa. Can gidansu kuma, ko da mamanta ta tashi, ɗakin ta leƙa don ta ji ta shiru, domin ta san Hindatu da tashin wuri, amma yau ta ji ta shiru. Tana shiga ta ga wayan babu kowa a ɗakin. Toilet ta leƙa nan ma wayan. Cikin tashin hankali ta fito tare da ƙwalawa mijin nata kira. Fitowa yana faɗin, lafiya kuwa ki tafa mun kira haka da babban sauti cikin wannan lokaci? Ina fa lafiya malam, ban ga Hindatu ba sam. Ba ta gidan nan wallahi har yaran. Kamar yaya biki ganta ba. Haba da ke ma. To ita yarinya ce da za ta ɓata? Malam da gaske nake maka fa. Har sai Ibrahim ba sa nan fa. Ta faɗa cikin ruɗani. Inna lillahi. Ya ambata kafin suka hau binkice gidan ko wani wajen suka shiga. Har gidan da suka je nan ma bata nan. Wasa-wasa har gabanin magariba suna neman Hindatu, amma neman duniya babu ita. Ko da mai kama da ita ma ba su gani ba. Hankalinsu ya matuƙar tashi sosai. Wannan wace irin rayuwa ce? Ya Allah, ka kare mana Hindatu ma a duk inda take, amin. Haka suka dinga faɗa tare da fatan Allah ya dawo musu da ita, ya tsare musu ita ko a ina take, ita da yaranta. Ɓangaren Hindatu kuwa, ko da suka shigo garin Kano, sai da ya raina fata, domin dai ga ta a Kano, amma bata san ina za ta je ba. Gashi duk an sauke kowa. Rimin Gado, ƙauyen butu-butu za ka kai ni. Ta ji wani mutum ya faɗa. Cikin sauri ita ma ta ce, ni ma haka. Ne ya faɗa musu kuɗin motar suka hau. Ko da aka sauke wannan mutumi sai ita ma ta ce a nan za ta sauka. A taƙaice dai duk inda wannan bawan Allah ya sa ƙafa, ita ma sai ta sa. Ba tare da ta yi tunanin ko shi waye ba. Aka har su ƙofar gidan shi. Ganin zai shiga, ya sa ta yin magana tare da faɗin, bawan Allah, don Allah ka taimake ni. Domin yanzu kam a matuƙar galabaice take. Ba ta da tabbaci idan ya kubce mata za ta yi samun mai taimaka mata. Juyawa ya kalle ta kana ya ce, mu shiga daga ciki. Yana gama faɗar haka suka shige cikin gida. Ko da suka shiga wata mata ce zaune kan tabarma tana kaɗi. Ah, lalai maraba da zuwa, sannan ka an dawo lafiya? Ta faɗa cike da murna. Lafiya lau Sa'ade, ba mu tabarma ba ni kaɗai bane ba. Sai a lokacin ta kai duban ta ga Hindatu da ta matuƙar galabaita. Maraba marabanku, sannu da zuwa. Nan ta shiga gabatar musu da ruwa da abinci. Ko da suka sami nutsuwa, ya tambaye ta wace ce ita, kuma daga ina take, me ta shigo yi garin Kano. Nan ta zayyane masa komai da ya faru da ita, hatta shawara da ta yanke ma kanta, sai da suka tausaya mata sosai. Sai da Malam Tsalha ya nuna mata kuskurenta na yin haka. Gashi shi ma dama wata ziyara ce ta kai shi can ɗin, bari ya ce idan ya koma ya tafi da ita, ko ta koma wajen iyayenta. Nan dai ta yi ta kuka tare da nadamar abin da ta aikata. Sai dai ta roƙe su akan su barta ta zauna tare da su. Nan suka yi nam da ita tare da ware mata ɗaki guda a gidan ita da yaranta. Satin su guda suna cigiyar Hindatu amma ba su ganta ba. Haka ya ba su tabbacin cewa lallai ta yi nesa da su, sai da kullum suna raka ta da addu'ar faɗawa hannu na gari. Bayan shekara 12, komai yana tafiya daidai yayin da sai Ibrahim suka ƙara tasawa. Domin a yanzu shekarar Ibrahim 14, yayin da Awal ke da shekara 12 da rabi. Nan Malam Tsalha ya fara fita da Ibrahim wajen sana'arsa, kuma sosai ya tsaya ya mayar da hankali akan haka. Su ma iyayen sun yi farin ciki da kasancewarsa mai ƙwazo da hazaƙa. Rayuwa na ta gangarawa, haka shekaru na ta ƙaruwa a wajen mutane. A yanzu haka shekarun Ibrahim 22, yayin da Awal ke da shekaru 20, kuma alhamdulillah suna samun nasara a komai da komai nasu. Domin yanzu Hindatu tana ɗan taɓa sana'arta na siyar da koko da safe. Hakan ya sa jama'a ke kiranta da iya. Wannan girmamawa ce a gare ta, yayin da ta zama asalin komawar ta iya. Har ba za ka ce ga sunanta na gaskiya gane ta ba. A kwana tashi ba wuya wajen Allah, kamar yau ma Ibrahim da Malam Tsalha suka fita kasuwa. Dama akwai kayan da za su je cikin garin Kano su saro. Da haka Ibrahim ne da wani yaron Malam Tsalhan suka tafi. Sabon gari nan suka yi wa tsinke, shagon wani alhaji, don mutumin yana da kirki sosai da sosai. Nan suka gama duk wani abu da za su yi suka baro cikin garin. Kowa na ta hada-hada yayin da su kuma aka shiga sauke musu kayansu. Malam, kayar da jakarka. Ya ji wani sauti ya fito daga bayansa. Juyawa yana kallon ɓangaren da magana ta fito.
Sai dai tuni ya zarce da kallon kyakkyawar halittar da ya arba da ita. Gashi. Ta ƙarasa faɗa tare da miƙa masa lalitar tasa. Karɓa ya kafin ya ce, "Na gode." "Babu komai. Tun a can kayar ina ta magana ne ma baka ji ni ba." Tana gama faɗa ta juya da nufin komawa wajen da take. "Kinga." Ya ambata. Juyawa ta kalle shi ya ce, "Ga naki ladan tsintuwar." Murmushi dai kafin ta ce, "Bana karɓar ladan abu. Godiya da kai mata wadatar." "Shikenan, to na gode. Zan yi sanin sunan malamin in ba damuwa?" Murmushi dai kafin ta ce, "Aisha, amma na ce mai Indo. Kai fa?" "Suna mai daɗi, amma Aisha ai ya fi ko? Ni kuma Ibrahim." Nan da hira ta shiga tsakaninsu har sai da ya riƙa ta wajen da take, nan take sanar da shi, ai su ɗin Fulanin riga gaban su ce. Yanzu ma ta fito siyar da nono ne, kafin la'asar za ta koma. Ya yi murmushi ya ce, "Yana da kyau haka. Amma gashi kin yi Hausa sosai, kamar ke ce kika ƙirƙiro ta?" "Ai dan muna zaune cikin Hausawa ne, saboda muna hulɗa da su sosai shi yasa." "Lallai kam, to ni zan wuce, sai na dawo shan fura da nono ko?" Yana mishi kai kawai tai, shi magana hakan ya sa shi koma wajen aikin su. Zuciyarsa cike da farin ciki. Lallai ba shakka ya samu abin da daɗe yana nema, wato mata aure. A da baya da ra'ayin aure a wannan shekarun nasa, amma a yanzu kam ya je yana sha'awar yin sa. Da wannan tunani ya ƙarasa wajen nasu. To haka dai abubuwa suka ci gaba da tafiya yayin da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Ibrahim da Aisha Indo. Har ta kai yanzu iyaye sun shiga cikin lamarin, wanda kowa ya farin ciki da haka. Duk da dai su dangin Indo ba su so hakan ba, sun so a ce ta auri ɗan uwanta ba bare ba. Amma ganin yadda take son sa yasa suka aminta da haka, domin suna matuƙar son ta. Ba sa fatan a ce su rasa ta kan wani banzan dalili. Iyayenta sun kasance Fulanin asalin ƙauyen Rimin Gado, sai dai ba wani yawa gare su ba, kuma su ɗin mazauna garin ne. Mahaifinta, wanda suke ce masa Kaɗo, mutum ne na gari kuma yana da ilimin addini daidai wa daida. Asalin sunansa shine Abdallah, sai mahaifiyarta mai suna Fatima, amma suna ce mata Hajjo. Iyalai ne masu matuƙar karamci da mutunci sosai. Wannan kenan. Nan ba aka shiga da hadar biki don ba tsaya wani ɓata lokaci ba, tunda ai su ɗin suna son junansu. Ranar da za a ɗaura auren sai da Hindatu ta ji ina ma ce Malam Adam yana nan, bai tafi ya bar su ba su kadai. Sai dai yaya ta iya, haka Allah ya so za yi. Da daddare aka kawo amarya gidan mijinta, wanda ke kusa da gidan Malam Tsilha, domin tazarar gida uku ne gare su. Kuma Ibrahim ne da taimakon Malam Tsilha aka gina gidan. Nan dai aka ci gaba da yi musu faɗa tare da nasihohi masu kashe jiki akan zamantakewa aure, dole sai an yi haƙuri da juna. Ko da kowa ya watse, da ƙyar ya sa ta buɗe masa fuskar ta ya gani. Ne ya buƙaci da ta yi alwala suka gabatar da sallah raka'a biyu tare da miƙa godiya ga Allah da ya haɗa sa inuwa ɗaya, inda ya shiga yi mata tambayoyi akan addinin Islama, kuma duka ta bashi amsa. Daga nan kuma ya buƙaci da ta je ta kwanta domin ya lura duk a tsorace take, shi ma gefenta ya samu ya kwanta. Asuba ta gari. Sai da suka yi kwana 2 babu abin da ya haɗa su na kwanciyar aure. A yau ne kuma ya ci alwashin tunkarar matarsa. Allah kuwa ya taimake shi ya samu nasara. Washi gari kam komai shi ne ya mata da kansa. Haka suka ci gaba da zama cikin farin ciki da kwanciyar hankali, kuma takan kai wasu iya ziyara kusan kullum. Bayan wata 2, Indo ta tashi da ciwon jiki da kai, ga kasala. Nan baka ɗauko mai magani ta zo ta bata maganin hana kumallo. Nan take sanar musu, ai tana da juna biyu har na tsawon sati 7. Wayyo, zo ga murna wajen su Ibrahim. Sai da kowa ya san da wannan ciki. Na iya ta ce a dawo da ita gabanta, ta fi samun kulawa. Gata kam sosai tana shan shi. Bayan wata 9, dukkanin suna zaune a tsakar gida ana ta hira. Awal ne ya kalli Indo ya ce, "Anti, wala duk kin ƙara wani kumbura sai ka ce ana hura ki? Me yake ci haka? Me ya yake baki?" Iya ce ta tare numfashinsa tare da faɗin, "Gidanku take ci. Ka ji min yaro, wato ka raina ta ko? Kai ma ka ce a baka ci mana." Dariya yayi kafin ya ce, "Ai to iya, namiji baya ɗaukan ciki ai. Da na ɗauka ni ma a dinga bani. Ka ci gidanku Awal, a cici kawai, tashi ka ban wuri mara kunya." Murtuke fuska ya kafin ya ce, "Haba iya, a gaban kowa suke ta ce min na fiye ci?" Duk aka sa dariya, kasancewa kowa ya san cewa shi a cicin ne, kuma baya son ana faɗa. Mama Sa'ada ce ta kula da halin da Indo ke ciki, wadda ita ma tana nan da nata tsohon cikin, haihuwa yau ko gobe. Don ba su taɓa haihuwa ba har sun cire rai, sai gashi Allah ya ba su. Na ba ku su Ibrahim domin haihuwa ce. Wasu wasa sai da aka yi na ana abu ɗaya, don tana shan wuya sosai. Sai wajen magariba ta santalo kyakkyawar ‘yarta mai kama da ita sak, sai dai kullum nafsin zayikatul maut, dukkanin mai rai mamaci ne, domin kuwa Indo ta riga mu gidan gaskiya. Tashin hankali suka shiga sosai. Washe gari aka mika ta gidanta na gaskiya. Ranar suna aka sa wa yarinya Khadija, amma suna ce mata DJ. Wannan kenan. Bayan sadaka 40, Dangin Indo sun so su ɗauki Dije ta zauna a wajensu ko don su dinga tunawa da Indo. Sai da ganin halin da Ibrahim yake ciki, wanda ko ɗaukar ‘yar baya bari a yi, yasa suka bar masa, domin da ma ɗiyarsa ce. Bayan kwana 2, ita ma Sa'ade ta suntulo ‘yarta, masha Allah. Ranar suna aka sa mata Juwairiya, amma suna ce mata Jummai. Wannan kenan. Bayan shekara 3 da rasuwar Indo, iya ta koma gidan Ibrahim domin kulawa da Dije, domin ya ce shi ba zai bar gidan ba. Hakan yana sa ya ji kamar yana tare da Indansa. A gefe guda kuma, Dije an yi wayo na ban mamaki. Yarinya ce mai shiga rai amma sai shegen ta'adi. A ɗaya ɓangaren kuma, har yanzu Ibrahim na zuwa cikin garin Kano saro kaya, inda a nan ne ya haɗu da wani mutum mai suna Alhaji Jafar. Har sa ƙulla abota, yayin da kowa ya san wani sirri na family ɗin ɗaya. Daman kuwa ba abin da Alhaji Jafar bai gaya Ibrahim dangane da shi ba. Su ɗin mutanen garin Libya ne, amma shi yana nan Kano tare da iyalinsa. Matarsa ɗaya sai ɗansu mai suna Ashraf, yana da shekara 9 da haihuwa. Shi ma ya ba shi labarinsa da asalinsu, da kuma dalilin baro garinsu, domin iya ta sanar da su abin da ta aikata. Amma suna ƙoƙarin ganin sun je ga danginsu. Nan fa zumunci ya ƙullu tsakanin Ibrahim da Alhaji Jafar, domin shi mutum ne mai son jama'a, kuɗinsa baya rufe mishi ido. Wata rana ya kai wa Ibrahim ziyara, a nan ne ya ga ‘yarsa, shi ne fa ya nemi da idan ta girma yana so su haɗa zumunci ko domin ya yi ƙarfi. Ibrahim ya faɗaɗa murmushinsa kafin ya ce, shi kuma ya ba wa ɗan nasa ko da bayan ransa ne, don Allah a cika masa wannan alƙawari da ya ɗauka. Sosai aka yi farin ciki da haka, nan kuma ya biya masa jirgi suka tafi Abuja. Ko da suka je ba su tarar da maman Hindatu ba, don bayan shekara 1 da tafiyarta ta rashin lafiya ajali, sosai suka yi baƙin ciki da rashin ta gare su. Sai da suka yi wata guda a can sannan suka fara shirin dawowa gida Kano. Sun san baban Hindatu ya biyo su, amma ya ce shi sam a'a, ai girma ma ya fara kama shi, su je kawai. Zai ci gaba da kulawa da komai. Dan dama ya nuna musu irin albarka da aka samu da gonakinsu 5, kuma suna da yara ma sosai masu kula da su. Babu yadda bai yi ba su karɓi takardun, amma suka ƙi, a cewar su, ai shi sha wahalar nema, da haka sun bar masa. Dariya ma shi abin ya bashi, ya nuna musu dukiya ta su ce halak malak, sai dai kuma a nasu ɓangaren da ƙyar da su ɗin goshi suka amshi kaso 2 cikin ukun abin da suke da shi, amma sun bar mai komai. A nan ya ci gaba da kulawa da su. Watan su 5 da dawowa, Ibrahim ya tafi Kano saro kaya. A hanyar dawowarsa ne ya haɗu da mummunan hatsari, a take ya ce gagarin nan, sai dai gawarsa aka kawo musu. Ta ƙarshe. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku dawo da ni a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.